Murja da Fofotu ya buɗe mata sabon babi, gimbiyar da jarumai, mawaƙa da masu mulki ke jayayya kanta. A satin nan an ga Murja Ibrahim, shahararre 'yar TikTok ɗin nan, ta saki wasu bidiyoyi da ke nuna ita ma ta haɗe da mawaƙin nan ubangidan Safara'u, Mr. Fofotu, inda har suka fitar da wata sabuwar waƙa mai taken Yaga Yaga Men.
Wai me za ki cire mana?
Giya, giya, Idris ya fara shan giya daga bari na shi ne ka fara shan giya dan na ce ba na son ka. Haba Idris. Dan Allah za mu yi sulhu, magana shan giya bata taso ba, haba nawa. Kai giya.
Ya haƙuri.
Yin shi ne.
Obista on the beat.
Ina ce muku yaga yaga men, ku ce mun yaga yaga men. Yaga yaga men. Yaga yaga men. Ina ce muku yaga yaga men, ku ce mun yaga yaga men. Yaga yaga men. Yaga yaga men.
Yaga yaga men. Yaga yaga men. Eh, ku taho ku faso ga Murjan baba. Eh, eh, ga ni da zafi na. Eh, ga ni da zafi na. Ba maula zan ba bare wani ya yi mini shashanci. Eh, ina yara yara. Ina matan yanzu, ke jijjiga bayan ki dan kar wani ya yi miki shashanci. Eh, eh, ina da santi na, ba na yawon titi kuma komai nawa nake kanti. Eh, oh, hajiya, hajiya.
Ina ce muku yaga yaga men.
Sai dai duk da ba yau Murjan take jawo kanta zagi ba, musamman irin raye-raye da zage-zage da take yi a TikTok. Wannan karan sai abin ya karu, inda har da masu rubuce-rubuce a kanta da masu bidiyo kan ganin Murjan ta faɗo daga sama ta faɗa rijiya. An yi ta yada wani rubutu a dandalin Facebook da ake danganta shi da Fulani Sha'ibu da ke cewa a bayan Murja ta ce jinya mahaifinta ya sa bata yi aure ba, to yanzu ta bi su Safara'u da Fofotu, baban nata mutuwa yayi? Daga Fulani Sha'ibu. Jarumar Murjanatu Ibrahim, wacce ta baje koli a manhajar TikTok, kwanakin baya ta wallafa wani faifan bidiyo tana kuka kan wani ya yi mata shaida cewa 'yar duniya ce, shi yasa mata yin aure, take ta shige a yadda a TikTok. Saboda haka ne jarumar cikin kuka take bayyana cewa rashin lafiyar mahaifinta ne yasa bata yi aure ba. Ciwon kafa mahaifin nata yake fama da shi. An tausaya mata sosai, har wasu suka dinga taya ta da addu'a. Kuma 'yan baya bayan nan sai ake ganin Murja ta dake da wani sabon salon saka wasu irin matsatsin kaya, kusan komai ya bayyana. Ga wani gashin doki da ta cika kanta da shi. Abin ma da zai sake ɗaure maka kaya 'yan kwanakin nan kuma sai aka hange ta ta koma tawagar Safara'u da Fofotu, wanda yanzu haka hukumar Hisba reshen jihar Kano ke farautar su. Kai, abin yayi yawa wallahi, kamar ba addinin gaskiya suke ba. Shine nake da tambaya, wai mahaifin nata mutuwa yayi ko kuma ya samu sauƙi ne? Allah sarki Murja, Ubangiji Allah ya shirye da mu. Daga dandalin TikTok ma haka ake ta maganganu akan haɗewar Murjan da Fofotu, inda ake nuna ana kukan targaɗe karaya ta samu, haɗuwar Murjan da Fofotu ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
Kai, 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 kai! Haba Murja, haba Murja, ya zaki mun haka? Haba, ya ina yabanki sallah zaki kasa alwala? Nan nazo ina kumfin baki ina yabanki akan cewa ke babu ruwanki. Ke ba kwartuwa bace. Kawai ke da kaɗan cin kai dai haka sai ɗan nuna dattin ƙwaƙwalwa. Amma wai yau dare ɗaya kawai ganki hajan wannan tsohon kwartan Fofotu. Me zaki je ki? Wai wani kin je koma miki wata waƙa wani yaga yaga man yaga yaga. Wallahi yayyaga ki zai. Wallahi yayyaga ki zai. Kina jin taken sa fa, wai yin shine, yin shine. To me za a yi in ban da kwartanci? To wallahi ko ki tattaro kayan ki gudu ko ki ma ya miki kamar yadda ya yi wa Safara'u da Malika. Har gwara ki da wajen mai wushirya duk lalacewarsa wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Mr. 442, yanzu Murjan ma ba za ka bar mana ba tun da ka tafi da Safa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka daɗa shirya mu.
Daga ƙarshe dai Fofotu ya samu abin da yake so. Murja, na tausaya miki, kwanan nan za mu fara ganin ki tsirara. Allah shi kyauta.
Yaga yaga men. Yaga yaga men. Na ce muku yaga yaga.
Yin shi ne haka ɗin yayi daidai, yayi daidai. Da na ga Murja ta shigo wannan tafiyan sai abin ya ƙara kyau, ya ƙara armashi.
Ɗinke ɗinke men, yaga yaga men, ɗinke ɗinke men. To, Fofotu, gyara halinka, mu fatan mu ala shirya ka, ai gwanda ka gyara ɗabi'unka, da abin da kake gishi za a maka, kuma ba daɗi a wakan wanka, da na yi shiru yanzu kar yanka, dan kagi na farko an barka, kuma ga na bayu nan a ɗakin ka, to na ukun nan zan dinke ka, don ka bani shiru nin ƙyale ka, kaka ba tarewa da shirmen ka, kai ba kake yi a wakan ka, kuma kai fa musulmi ne mun san ka, kai Fofotu waya da haka. Kar.
Fa ka manta da Allahnka, zai ma hukunci kan laifinka. To ka tuba ka gyara dabi'unka, dan mu farewa muna san yaga yaga men, dinke dinke men, yaga yaga men, dinke dinke men, yaga yaga men, dinke dinke men. To haba mana kai fofotu, karfa ka manta za ka mutu. Rannan ka ɗau safara'u, ga su malika babu batu. Yanzu ka ja majanatu, kai ka tuna cewa za ka mutu. Ni fa nasiha nake yi fa, amma dai ta hanyar nishaɗi fa. Karfa banko zagi fa, amma lamarin fa a duba fa, dan karfa ya jawo masifa fa.
Subhanallah. Ya Allah, ka shirya mana al'umma. Allah, ka shirya mana yan uwa ya Allah. Allah, ya Allah, duk mai niyan lalacewa kamar haka, Allah ka san shi ya Allah. Ko da bai bayyana a fili ba, bayyana mu zuciyar shi, ya Allah ka shirye shi. Waɗannan kuma waɗanda suka kama hanyar tumaki, suka kama hanyar ɓata, ya rabu samawata, Allah ka dawo da su hanya. Allah ka dawo da su hanya. Allah ka dawo da su hanya. Kai, Allah ka samu dace dai kawai.
A nan kuma wata baiwa Allah jaruma Umma Shehu ta samu da inda lafiyar ta kalauto akwai barkwanci, amma mafi akasari akan sami irin masu yanko zance irin wannan sukan dan samu larura a ƙwaƙwalwa, wanda za ka ji suna ta magana bil haƙƙi da gaskiya, kuma duk zancen nasu kama tasha ne. Budurwar da suke kira da Gimbiya S Fawa ta hakikance tana ta zuba bayani kan yadda jarumai da mawaka da ma shugabanni ke ta mutuwa santa suna jayayya. Wanda a ƙarshe ta ce Hamisu Breaker za ta aura don tana tausaya masa, duk ya fi sauran shan wahala. Abin da ta hakan su shugaban ƙasa, su manyan limaman Saudiya da shahararrun 'yan bal da sauransu. Soki burutsun nata dai sai wanda ya je. Inda su kuwa Hamisu Breaker, Lilin Baba, Umar M Sharif suka samu abin nishaɗi. Inda suke ta comment a ƙasan bidiyon suna raha suna da.
To Gimbiya S Power, ga kiyo a gidan su Umma Shehu. In Allah ya yarda kuma wahalar ki daga yau ta yanke. Mutane da yawa suna son ki a duniya, tun daga kan gwamnoni, shugabannin ƙasa ne, kansiloli, ciyamomi, yan ƙwallo, 69 na America ne, yan mai addanna na India, amma kin ce gaba ɗayan su tun da Bureka ya fi shan wahala akan ki, yana neman ki, ina zai same ki, har kuɗi ya sa miliyoyi dan a samo inda kike. Yau gashi kin zo inda za a nuna miki Bureka. Yanzu ya za inda ga sake yake ya fito, Kwankwasa ya fito, ko ba haka bane?
Allah!
Kwankwasa ya fito.
Gaskiya Allah ya miki
69 na America miliyan 100 ya sa.
Allah!
Eh.
Ka ji rabo ko?
Su Ali Nuhu, su a dogon jannan duka ba suna ciki Har rara.
Duk ita kaɗai.
Kwallo.
Dangote fa motar tirela na abinci aka yi raba ya barin ta goma.
Abdulsamad.
Saboda ita.
A da mai buwa, kin ji mai buwa.
Almudansir.
Almudansir mai atamfofi.
Ka ji rabo.
Ya yi rabo wallahi.
Haka kike da farin jini?
Maganar wasa ba wallahi. To kin gani kowa matasa na yin Hamisu ana cewa
Ni ina na
Ana hana ta shiga.
ya fi kowa shan wahala. To mu mutane an rasa waye za a fitar gwani. To an dirja a akan tunda shi ya fara ga shi waƙoƙi yayi yana ya wahala. To mu yanzu an zo ƙarshe. Umma Shehu ke yan uwata ce, abin ya kai bango, mutane an shiga rudani, an shiga damuwa. To gaskiya bare ka je za ki haɗa ni da shi, za ku yi magana da Hamisu inda gaske yake, lokaci yayi. In kuma wasa yake To gaskiya masu yi da masu yi.
Kina ɗora hotonta a status sai dai kin ga ruwan data kawai na zuba.
Ka ji rabo ko?
Yarinya yar baiwa, an ce fa baiwa gare ta, tana da wasu irin taurari.
Ni na rasa wanda ya watsa magana.
Daurawa fa ya rasa yadda zai fantami.
Kuma haka ne, hada mufti.
Hadda mufti.
Ka ji rabo ko?
Da Ahmad Musa.
Da Ahmad Musa dan ƙwallo fa.
Allah!
Sudes na Saudiya.
Suna ma da yawa.
Kina da wayannan katafarin masu kuɗin, ki zauna kina wahalar da kanki.
Kuwa. To Umma, gaskiya Ke ma kin faɗa ba?
Ni ina da wayannan katafarin ai na ma Yanzu na ma haihu.
To kin gani.
To yanzu dai ai Umma, magana ta zo hannunki, kina tare da yan Kannywood kuma kowa yana tausaya ma Bureka wannan rabo da wannan al'amari da wannan
Gaskiya ne.
Ana mai baƙin ciki.
haske Ana son kuma abu an zo ƙarshe kawai. Idan wannan abu rabon shi ne, shi yake da rabon daga tutar nan ya ci gasan nan, tunda kowa fata yake Allah ya bashi ne. Na kuma gode ma al'ummar duniya kaf, ina ƙaunar su. Bureka da ake cewa shi na fi wahalan da ya fi sha ne, kuma shi ya fi fara, shi ya fi nuna shan wahalan shi da abubuwan shi, amma su Umar yan Sharif duk sun yi wahala.
Har da Umar.
Duka. Sun nuna Gaskiya.
A dole in nemo miki Umar. To Umar kaji, kai ma ka faɗo cikin sabgan nan.
Mutane na cin kuɗi, ni fa ba wanda ya gani, kuma ba wanda ya ɗauki naira, ba naira ɗayan wanda na ci.
Kuma ko Yanzu in kun gama bidiyon nan ki sa hotonta, zaki ga ruwan data na zubowa.
To ni ban san ko ina ba.
Ka ji rabo ko?
Ni dai dan Allah su so.
Ko ɗaya wayan nan a sai mata.
To ba komai.
Su riƙa waya da su.
Ko mutum da akwai wanda suka ce za su sai mun mota, za su bani kuɗi, za a yi mun kyaututtuka, in kori su Bureka, in yi su waye wa, kowa da gwanin shi. To amma suka
Na gwanin wani ga na Bureka. Ka ji rabo ko?
To Hamisu dai lokaci.
To Hamisu dai ka samu mata, maza ka faɗo.
A to gani.
To ya magana Buhari ne? Kin ce kowa ya zo, ni ban ji maganan babanmu ba. Baba Buhari.
Eh mana, Baba Buhari in dai ba a mutanen shi ba ne suka ɗaura shi don ka a ce an bar shi a baya. A lokacin ina Zaria na je biki, yayi posting ya dinga rubuta "Gimbiya S Power, do you love me?" Kwana 3 dai ana wannan posting na Baba Buhari.
Sarki tsoho mai ran ƙarfe.
Sai na ce to Baba Buhari, ai a yanda ka faɗa a farko nisa nake da ka ce yan Kannywood kai ne ubansu, kai ne maɗaurin aure. Da Aminu Ado Bayero ya ce shi kuma shi ne maɗaurin aure a ɓangaren Gimbiya. Kwankwasa shi kuma ya ce shi ma in ba dama zai haƙura ya ban ma Bureka, shi ne uban biki. To lokacin su Tinubu da Atiku Abubakar ba su fito ba, dan da siyasan nan ta matso suka ji an ce hasken taurari da irin baiwan da Allah ya mun, duk namijin da ya aure ni arzikin shi sai dai ya ga ci gaba. To shine fa suka ga to da yawa ma mutane wasu na neman taimako a wurin malamai su yi abubuwa don su samu ɗaukaka. Ni mace ba wai namiji ba, Allah ya bani, kuma wanda yake tare da kai shi ma zai kasance a haka. To shi yasa wai mutane da dama wasu kuma suna sha'awan tarbiyya da irin gidan da ka fito da halayya. To Baba Buhari dai da na nuna mai ciwon ya zama dai a uban gaskiya, sai ya taka birki, sai ya haƙura, ya ce dai shine uban yan Kannywood, ai su yaran shi.
Wallahi ubanmu ne.
Eh, ya faɗa gaskiya.
To ya magana Atiku?
faɗa tun a baya. To Atiku dai da Tinubu ya tubure ya ce shi in ya ce in bai aure ni baya zai yi da rayuwar shi, ta ina zai ci zaɓe? Ga mai hasken taurari har sai ya je neman wani neman addu'a, ai shi ya samu addu'a. To kuma shi inda abin ya zama gaba ɗaya ni aka rikita ni, ni fa na rasa inda ran sa rayuwata. Mafi yawanci sai da maganan Bure Hamisu ta yi ƙarfi sannan kowa yake cewa sai na bar shi, shi kuma yana cewa in bai aure ni ba zai mutu.
In ji wa?
Shi zai shiga wani hali, in ji Hamisu Breaker. Duk duniya kuma ta ɗauka kowa na cewa a taimaki Hamisu Breaker, na matasa ne, kowa shi yake. Ni fa har a yanzu ɗin nan
To shi kuma yanzu Tinubun yanda bai da lafiya na aiki a taimaki rayuwar shi.
To ni yanzu dai gabaki ɗaya dai ni dai in dai ba primary election za a sa a kaina a kuma buga wani sabon takarar fitar da gwani ba, ni fa ban san inda zan yi ba.
Allah!
Gaba ɗaya a yamutsa abun a dawo sabo.
A yi primary kawai election.
Na rasa inda zan yi wallahi ina cikin damuwa.
Allah ya sallame ta.
Dama to sun gama ma duniya.
An fada su Sudes.
Eh, da Sudes ai ba ma shi kadai ba ne a Saudiya, suna da yawa 'ya'yan sarakunan Saudiya.
Ga su Aminu Ado, ga su Nasir Ado.
Ga su des kuma ga Abdulaziz ɗin ne a sarkin Makka.
Ina wajen.
Har da shi ko?
Da shi. Abu fa duk duniya ne gaba ɗaya. takara aka sa.
Ina wajen a Saudiya a lokacin da sarkin Makka ya ce na sani.
To kaji. An ce ba su har taro suka yi kwanakin baya wai suna murna.
Yana wurin. Ai yayi zaman Maka.
Na ce zan zo.
Ya zo hutu.
Yayi zaman Maka.
Na ce zan zo Saudiya.
A ke dai Allah ya sallame ki, Allah ya yarda da ke.
To ke yanzu anti Ummu waya za a yi? Su yanzu abin nan asali in za ba dan ana cewa Tinubu
Za mu san yadda za a yi.
Gimbiya, ni dai ina da magana Gimbiya, dan girman Allah ki san mu farin jinin nan.
A ta san mana farin jini, wannan farin jini kamar wainar sadaka.
To ni dai in dai Inda zan yi ba.
Gashi din na gaya wasu Bureka halin da ake ciki. Umar kuma ya ce ya haƙura ya bawa Bureka.
Gaskiya.
Bureka kuma ya ga akwai malamai magada annabawa a ciki. Kin gani abu ne da malamai su Allah ya riga ya sallame su. Kin gane Bureka baya so ki haɗa shi da malamai saboda malaman nan gaskiya sun fi shi ƙarfi, saboda su ayoyi ke fita a bakin su. Su suka san ayar da za su karanta wa Bureka. To hanyar lafiya a bita da shekara. Ni dai na ce tunda dai Tinubu nan, Tinubu kin ga jikin shi yana rawa saboda baki zaɓai ba. Ki me Allah ki wa annabi Tinubun nan ya samu lafiya. Ai da daɗi, kin ga shi uba ne. In ya samu lafiya kowa ya zai ji daɗi, shugaban ƙasa fa yake nema.
To shi yanzu kina ganin Hamisu zai iya haƙura ya bar mutum?
Ya ma haƙura tun da kin haɗo da su Sudes. Ke Sudes fa manyan maza.
Yanzu sai ku yi magana da Hamisu mu ji in dai har zai iya haƙura.
Mun yi magana da Hamisu ya ce ki nemi dai Sudes.
Sudes na Saudiya?
Eh.
To ai ni
Shi ya fi son ki da Sudes saboda ba zai tauye ki ba. Saboda malami ne shi na duk duniya, kowa ya san da shi. Malamai magada annabawan da Allah ya sallame su. To kin ga in kika samu Sudes ɗin nan ya ce shi ya fi miki kwaɗayin Sudes. Haka ya ce.
To ni ai tuntuni dama an sani a vibration, ni gaba ɗaya na rasa ya zan yi.
To Umar M Sharif dama tun ran nan kun gama. Kun gama da Umar, yanzu kawo kuma ya ce zai kira anjima zaki ji ta bakin shi.
To yanzu kuma ga su fanta musun kuɗin kai.
Dama duk akwai su.
Ga Daurawa. Allah.
Kowanne taka mai birki ne. Ni fa dama ko social media na babu wanda nake kulawa sai Hamisu. Kuma ban posting hoto, sai dai wani zubin nakan yi dan in masu mun waƙoƙi, kuma mutum da ya ɗan ji sanyi ya ga dai ina ɗan yin shi.
Tunda suna mimmiki waƙa.
Kin ga mutum ya nuna yana ƙaunar ka, AMG.
Ga auta ma.
MG sosai ma yayi waƙoƙi sosai, haka M Sharu. Dan Ali Jita ma an ce yana jin haushi na, ban taɓa posting ɗin shi ba, ban taɓa ɗora waƙan shi ko na ɗan taka rawa ba.
A baki mai adalci ba.
To ba ni da hoton shi kuma ban da waƙan shi. Dan waƙoƙi ko sun fitar ba tura min.
A hotunan Ali Jita ai ba za su yi wahala ba a social media.
To wallahi ni dai ba ni da su.
A'a, wannan soyayya dai dole a rikita ki.
Ni fa rikita na ake gaba ɗaya, a ruɗe nake wallahi.
Aiki Allah ya sallame ki.
Na rasa ta ina, dan ko a yanzu ma dai mu ba mu san waye zai Allah zai tabbatar ba da ya zama gwani.
A aiki Allah ya sallame ki, hajiya.
To mu yanzu dai Anti Umma ba mu san da wa wannan abu zai kasance ba.
A ke wai me kike nema ne? Allah ya riga ya sallame ki, su 69. Gashi kuma Tinubu zai zama shugaban kasa, ki yadda ni ko 'yan ministan nan in samu.
Baki mutu ba ne.
Ya zaki min haka? Eh?
To mu dai yanzu ni dai wannan al'amari ne fa har yanzu a baburantar nake.
Har da yan ruba'i ka ji rabo ko?
Eh mana, duka sarakunan nan na arewa da gwamnoni gabaki ɗaya da India, America, Dubai, Saudiya, China ma suna ciki.
Gaskiya ke dai Allah ya sallame ki, Allah ya yarda da ke. Allah. To sai na fa yanzu kisa suke.
Wallahi mutane. A ni fa dama ba za ni China ba. Allah ya sani. To wurin wasa ni ma na iya maganan eh mana da Prabhas da Salman Khan da yawa ma 'yan Indiya wasu ma ni ban san su ba.
To yanzu dai tunda Sharukan kaji. Allah ya yarda. A ke Allah ya sallame ki wallahi.
Ai ni inda dama tuni na biye ma mutane ba dan da na damu da ina cewa Hamisu ya sha wahala ba.
Ga Atiku ma yana nan yana jira.
Eh, Atiku yana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu. Ko aiki aka maka muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale Birot cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maraɗi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maraɗi. Sannan cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.